Hukumar Hizba yanzu haka ta kama akalla sama da mutane 10 a gidan wani gala da ke tsakiyar birnin jihar Kano, daidai lokacin da babban kwamandan hukumar Hizba da ya koma kujerarsa, Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa, ya baiwa dukkanin mutanen da ake zargi da aikata baɗala wa'adin makonni 2 da su tubar wa Allah su daina ko kuma su tattara ina su ina su su bar jihar Kano.
Haka waɗanda suke ganin ɗan daudu ne da karuwai da fasikai, hukumar Hizba ta ba su sati 2, wanda yake son zai tuba ya zo ya tuba. Akwai fom da muka buga sunan na tuba, za a ba mutum jari, za a koya masa sana'a, za a mai da shi garinsu in ba ɗan Kano ba ne. Wanda ko bai tuba ba, ba kuma zai ci gaba da karya doka, to kallal ƙara ya tattara kayan sai da ya masa. Kano ba matattarar baɗala ba ce.
Wanda kuma Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya ƙara da bayyana cewar babu wani takunkumi ko kuma wata yarjejeniya da suka yi da gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, kan batun a tsagaita gudanar da ayyukan da suke yi na kame, wato operation da suke gudanarwa a jihar Kano. Yana mai bayyana cewar tuni ya amince da komawa kujerar tasa ta kwamandan hukumar Hizba, kuma gwamna ya tabbatar musu da ƙara musu ƙaimi da ba su duk wata gudunmawa da suke da buƙata don ganin ƙara inganta aikin nasu don tsabtace jihar Kano da al'ummar cikinta. Daurawa ya bayyana wannan ne jim kaɗan bayan komawarsa kujera a daren jiya Lahadi, 4 ga watan uku na shekarar 2024, yayin tattaunawarsa da BBC.
Abubuwan da aka fara ne za a ci gaba na tsaftace Kano daga ayyukan baɗala da kuma gyaran tarbiyya da kuma Hizba ta ɗauko. Insha Allah mai girma gwamna ya alkawari zai kawa wa Hizba kayan aiki domin ta ci gaba da wannan aiki, kuma zai ci gaba da bata support da goyon baya. Yanzu ba wani takunkumi 100%, ba wani sharaɗi da aka yi cewa za mu mai da aikin mu baya, face ma an ce za a ƙarfafa mana gwiwa ne aikin ya ci gaba fiye da da. Haka yanzu wani abu da ya faru kamar ma ya baza abin taki ne.
Wanda yanzu haka da safiyar wannan rana ta Talata, 5 ga watan uku na shekarar 2024, rahotanni suka bayyana cewar hukumar Hizba ta kai mamaya tare da kama mutane akalla ɗaiɗai har sama da mutum 12 a wani gidan gala da ke tsakiyar jihar Kano. Wanda har kawo yanzu hukumar Hizba bata kai ga yin ƙarin haske kan wannan batu ba, wanda kuma idan ta yi ƙarin haske za ku ji mu da batun da kuma irin mutanen da ta kama. Ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.